Salamu alaikum warahmatullahi. A cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger December Set. Tasha ce da ke kawo muku ababe da dama abin da shafi rayuwa yau da kullum da harkoki na siyasar duniya baki ɗaya. A yau muna ɗauke da ɗan takaitaccen bayani dangane da ƙasar Niger da Mali da kuma Burkina suke so su shigo da harkar su ta fasfor na cigaban ƙasar. Mali da Burkina Faso da Niger sun sanar da cewa za su ƙaddamar da sabon fasfon ƙasarsu. Ƙasashen Sahel uku ne suka haɗa da Mali da Burkina Faso da kuma Niger sun samar da cewa za su samu ƙaddamar da cewa za su samu mako mai zuwa ranar wa'adin fitattun daga ƙungiyoyin ECOWAS. Shugaban gwamnatin sojin Mali Assimi Goita gidan talabijin na ƙasar ya ce sabon fasfo zai fara aiki ne ranar 29 ga watan Janairun shekara ta 2025, sai dai tsohon fasfon zai ci gaba da aiki har zuwa ranar da wa'adin shi amfanin shi ya ƙare. Janar Assimi Goita ya ƙara da cewa al'ummar ƙasashen uku za su iya kai fasfon su mai tambarin ECOWAS domin a sauya musu da sabon fasfon da suka samar. Ƙasashen Sahel ɗin sun kuma sanar da cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samar da rundunar tsaro mai ɗauke da dakaru 500 ta yadda za su taimaka wa kawunansu wajen kawo ƙarshen kashe-kashen hankula da suka addabe su tsawon shekaru da dama. Bayan kwashe mulkin daga hannun fararen hula tsakanin shekara ta 2020 zuwa ta 2023, shugabannin ƙasashen na yammacin Afirka wato Mali, Burkina Faso da kuma Niger sun haɗa domin kafa sabuwar ƙungiyar haɗakar ƙasar su. A ranar 28 ga watan Janairun shekara 2024 da aka gabata, ƙasashen uku suka sanar da ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, wacce suka zarga da samar 'yar amshin shatan Faransa tare da gazawa wajen taimakawa musu a yaƙin da suke da ƙungiyar masu kirarin jihadi. A yanzu dai sun ƙaddamar da cewa za su fitar da cewa 29 ga watan wannan Janairu wanda muke ciki za su ƙaddamar da fasfor na ƙasashen uku, Niger, Burkina Faso da kuma Mali, za su fara aiki a cikin ƙasashen uku.